Madalla, barkamar dawa a cikin filin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tare da Honorable Ahmad Aruwa, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano, da za mu duba bikin cikar shugaba Tinubu shekara guda akan gadon mulki, waɗanda nasarori aka samu. A gefe ɗaya kuma mu shiga masarautar jihar Kano a rikicin da ke faruwa, mu leƙa mu ga me ke faruwa. Honorable Ahmad Aruwa, muna maka barka da shigo a cikin filin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Honorable, ina ce gwamnatin ku, ban yi laifi ba, ta cika shekara guda ta gwamnatin tarayya, tunda dai a matakin jiha yanzu ba ku da gwamna. Shugaba Tinubu ya cika shekara guda kan gadon mulki. Akwai eight priority agenda, ko a ce manufofi guda takwas da aka ginda wanda wannan gwamnatin ke tafiya kansu. Akwai bunƙasa tattalin arziki, haƙar ma'adanai, tabbatar da tsaron ƙasa, bunƙasa harkar noma da kiwo da wadata ƙasa da abinci, ilimi da kiwon lafiya da kuma walwalar jama'a da suna ciki. Saboda lokaci, ka kalli wannan abubuwan, abinda bature ke cewa holistically, baki ɗaya. Me kake ganin gwamnatin shugaba Tinubu ta cimma a cikin wannan shekara guda?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Musamman masu kallo na a daidai wannan lokaci, dukkanin mu ne mana barka da wannan lokaci, da fatan an tashi lafiya. Ya tawa muna gode wa Allah ƙwarai da gaske da ya raya mu ya nuna mana wannan lokaci, domin shekara guda ba kwana ɗaya ba ce.
Kwana ɗari uku da sittin da
An fara kamar da wasa tun ana kamfen, har Allah Ubangiji ya ba da iko aka samu nasara aka ci zaɓe, kuma gashi har an fara maganar an ci shekara ɗaya. So zangon ba su da yawa, bai wuce zango ɗaya zuwa biyu ba shine wadda za a yi na ayyuka.
ayyuka
Sauran za ka ga duk na ila hayaniya ne na kamfen da sauran abin da za a yi na gaba kuma. To, na farko ina jinjina 'yan Najeriya, kuma ina gode musu da yadda aka yi haƙuri, domin duk al'amari na rayuwa, duk mutumin da ya zo kan harka ta mulki, musamman a yanayin yadda aka ita ƙasar Najeriya ɗin take da kuma shi yadda ya zo ya karɓi ƙasan, dole ne ka ba mutane haƙuri kuma ka gode musu da irin wato jan namiji da suka nuna da juriya. Kusan ɗan Najeriya ya daɗe yana ta nuna juriya da haƙuri akan al'amura da yawa. Dimokuraɗiyya an yi ta hawan hawan hawa, kuma kowanne an ga kamun ludayinsa. To, wannan dai kusan da muke ciki da za mu iya cewa jam'iyyarmu ce kuma gwamnatinmu ne. Kafin ka faɗi nasara da duk abin da aka samu, sai ka nuna mutane, ka gode musu da irin jajircewa da haƙuri da suka yi da kuma juriyar da ake ta nuna.
Ba da goyon baya da haɗin Tunda har yanzu Najeriya ba zanga-zanga ba.
Da ba da goyon baya. Kullum Babu. Kuma kullum za ka ji mai daɗi yau, gobe ka ji mara daɗi. Za ka ji mai daɗi gobe, jibi ka ji mara daɗi. A haka an jure, kuma an jure da dukkanin irin yanayin da aka tsinci kai. Wannan ya kamata ka jinjina mutane gaba ɗaya, musamman da wanda suke birni da wanda suke karkara. Muna gode musu ƙwarai da gaske, kuma muna fata yadda aka saba ake wa gwamnati da duk ƙasan addu'a, to a yi haƙuri a ci gaba da yi.
To, Honorable, bayan wannan kayi gabatar
lokaci Allah zai kawo dukkanin nasarorin da ake buƙata.
To, bayan zuwan gwamnatin shugaba Tinubu.
Yes, na'am. To, in ka duba gwamnatin Tinubu tun daga farkon tashi, duk abin da zai faɗa na abin da ya shafi nasara da ayyuka da abin da zai yi, ya faɗe su. Kuma alhamdulillahi, farkon magana za ka fara cewa ai an fara yi ne da magana abin da ya shafi janye tallafin mai. Duk da dai mun yi ta magana akan janye tallafin man nan da shi mai girma shugaban ƙasa ya yi bayani. Farkon shigowa ya ce babu. Babu ne saboda ya yi imani cewa ba a saba. Shi duk abin da za ka yi amfani da shi a gwamnati, kana la'akari da abin da aka zuba ne a cikin budget na gaba. Budget na baya ya ƙare. To, tun daga wannan lokaci mutane suka tsinci kansu akan abubuwa daban-daban, kuma ake ta maganganu daban-daban. To, babban nasarar da shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya fara samu shine hanyoyin da ya fara ƙoƙarin ɗinke ƙasar ta zauna lafiya, ma a zauna cewa abu ɗaya ne.
Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Mutumin Kano da mutumin Ebonyi magana ɗaya ce, because a wancan karnin Ƙoƙari ake ma a yaga ƙasan. Kamar yanzu na ji a jaridunku 'yan kudu da suke cewa sit at home, kar ma a fita, su sai an yi jihar Biafra ko ƙasar Biafra da sauransu. Wanda ya gaji irin wannan kuma yake ta ƙoƙarin ya ga cewa an samu nasarar zama guri ɗaya, to shine babban al'amari ma. Domin waɗanda suka gabata a baya sun san yadda aka yi rigima irin
Kana nufin yanzu gwamnatin shugaba Tinubu ta sake dawo da haɗin kan Najeriya?
Ita ce shi Ita ce babban maganan.
ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Wannan yana ɗaya daga cikin babban nasara da shi mutum zai fara kallo. Da ba za ka iya duk abin da za ka faɗa ga wanda yake gefenka ko ɗan adawa, shi zai ji fa ba daidai kai masa ba. Amma mu kuma muna faɗan iya abin da muka gani da abin, domin ai zaman lafiya duk ƙasar da ake yaƙi, yanzu ka je Gaza ka gani, Palestine, ai ba maganar wai infrastructure suke magana ba ma, magana a zauna ɗin ma lafiya lau.
Dai ka san akwai wannan. Ba kamar bacci ba ka zanna ma.
Ka fito daga gida Yau ka zauna lafiya. Kuma duk irin wannan mun gani lokacin Boko Haram. To alhamdulillah, yadda ya yi ƙoƙarin haɗa ƙasar, kuma an yi ƙoƙari an danne waɗancan mutanen. Idan sun ce za a yin ma, za ka ga cewa cikin ikon Allah ba a samu nasarar yin haka ba. Shine nasarar farko. Nasara ta biyu, ya yi maganganu akan abubuwan da zai wa Najeriya ɗin, ƙasar, yadda za a bujiro da ayyuka, abubuwan yi, gidaje, hanyoyi. Ba sai na faɗa ba duka, gashi ga wanda yake kallon ku ta kafafen yada labarai ya ga yadda aka dinga zuwa ana buɗe ayyuka. Ko nan cikin garin Abuja ɗin nan, ka duba hanyoyin da aka giggina sababbi, wadda da an bar su kusan an rufe da ƙasa ma, hanyar ba a bi. To in ka ɗauko irin wannan, musamman yanzu hanyar mun sha faɗa, hanyar Kano, Kaduna, Abuja, yau gashi dai cikin ikon Allah kusan tsawon watanni 7 ko 8 ana iya bi, ba ka da matsala.
Tsaro ya tabbata.
In ka je tun daga ɓangare zuwa ɓangare, za ka ga sojoji ne da makamai a cikin dajin nan. Kowane ba za ka yi tafiya na abin da ya wuce kilomita 5, 7 ba, 10, za ka ga akwai jami'an tsaro. Wadda cikin wannan farni na tsaro, ko a jiya ka ji abin da ya faru a jihar Kaduna na wani ƙasar gumin Wani dan bindiga da yaransa sun yi saranda, kusan 'yan sanda a sojojin sun yi ƙoƙarin nasarar kama su.
Bindiga.
To kullum shi shugaba yana yin abu ne ana sara ne ana kallon bakin gatari, tunda Najeriya tana da girma. A cikin abubuwan da ya bayani, shi kansa shugaban kasa ai ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa ya fa fara cika alkawuran da ya ɗauka. Kusan wannan abin da ka zana yana cikin alkawuran da mai girma shugaban kasa ya ɗauki alkawari zai gyara tattalin arzikin Najeriya. Kuma gashi nan ana ta masa kwaskwarima kullum, bugawa ake tsakanin masu fasa ƙaurin kuɗaɗe da wane ne da 'yan kasuwa da suke bara gurbi da gwamnati.
Da masu zagon ƙasa da masu almundahana.
An danna an danna. Yanzu ka duba dalan nan, ina jin asset jiya sai da suka yi ƙoƙari suka da ita 1,300 da wani abu, kuma ƙoƙari yake ta koma akalla ba za ta gaza a ce 750 zuwa 800.
Ƙasa da 1,000 dole.
To kullum an yi ma wancan karan ya kai ta har 900 ma, amma kana kallo sai a bujiro da wannan. Akwai mutanen da aka kama su 'yan ƙasashen waje ne. Na tabbatar ana ta kes ɗin ɗaya daga cikin shugaban wannan kamfani ma, bature ne, ko in ce mutum ƙasar waje ne, waɗanda su suke amfani da wasu dabaru ta hanyoyin harkokin kasuwancin kuɗin suke ɗaga dalar.
'Yan Binance kenan.
Kwarai da gaske, an sa an kamo su, dalar ta yi ƙasa, sun sake kullewa ta wani wajen, wani mai ne coins, wani wane ne. To haka shugaban ƙasa yake ta fama. So abin da na yarda da shi shine Bola Tinubu da gaske yake, gwamnatinsa da gaske take. Ya fito don ya gyara ƙasan ne. To amma babban ƙalubalen da yake fuskanta shine mutane ma su yadda su ba da lokacin.
A ba da sauyin.
A ba da lokacin ma, a yi haƙuri. Kana so ka ga gyara a shekara 4, kuma an shekara ɗaya, kuma kana ta ihu cewa kai ai baka ga komi ba.
Na kaman irin wannan magana ta ka, tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ce rashin adalci ne ko an yi gaggawa a cikin shekara ɗaya ka yi passing judgment, ka to ka yanke hukunci kama kuma gwamnati. Kai ma kenan kana da irin
Ni ba zan ce rashin adalci ba, because kowa da irin Shi ai dan adam, kowane dan adam akwai irin fahimtarsa, musamman mutanenmu na karkara.
Ya ce kamar a ce an yi gaggawa.
Idan ka ce rashin adalci ne, wani abin da yake ɗauka kawai yau da ka karɓi gidan rediyon nan na Kaftan, to gobe ga canji kawai.
Yau aka canji.
Kuma zai dinga amfani da ci, ah to ai ƙarfin gwamnati fa, ƙarfin gwamnati. Idan ka lura yanzu ba shugaban ƙasa ne ya je kai gwamnoni ƙara ba akan kuɗaɗen ƙananan hukumomi? Ya gaji kusan tun da ya zo yake ba su haƙƙinsu, ya ba gwamna kuɗaɗensu na jiha, a ba da na ƙananan hukumomi, amma gwamnonin sai su haɗe ga baki ɗaya. Ya ce to shi ya gaji. Ko jiya akwai 'yan arewa da suka je wajensa, kuma ya yi musu irin wannan bayanan, ya ma gaya musu cewa ku je ku kira gwamnoni.
Amma honorable, Kuɗaɗen da shi shugaba Tinubu ke ba gwamnoni, tun sadda aka fara ba da wannan kuɗi ake zargin ya za a yi ka cire tallafin mai, ka tara kuɗi kuma ka ba gwamnoni. Wasu sun soki wannan tsarin. Me yasa koko dai hakan shi ya kamata gwamnati
Ba maganar kullun tallafin man nan da mutane suke ta magana a kansa, abu ne fa ake tafiya akan ƙarya. Masana sun faɗa, hatta Sarki Sunusin nan ai masanin tattalin arziki ne.
Shi ma ya goyi baya.
Ya an sha hira da shi, ya sha faɗa cewa maganar tallafin mai ba gaskiya ba ne, magana ce na waɗansu mutane da suke zurarewa kuɗaɗen nan ke shiga hannunsu. To tun da shi mai girma Muhammadu Buhari kafin ya tafi ya ce ya janye, kuma ba a sa su ma a cikin bajet ba. Shi kuma Tinubu da ya zo, tun da shi zai gaji gwamnati, ya ce to wannan tallafin babu shi. Mutane suka yi cadan, me za a ce, ai gashi abubuwa sun ta'azzara. Aka koma kan gaskiya, sai suka kirkiro da wasu hanyoyin da za a samu kuɗaɗen shiga, harkar amfanin gona, takin zamani, kama abin da dan uwana mun tare Isha ya kasa je da kuka hira da shi yake faɗa. An ɗebi takin zamani an ce an ba gwamnoni, ba fa su a biya ba misali, don kawai a taimakawa manoma. To idan gwamna bai je ya ɗauki wannan abin ya bayar ba, ta yaya za a yi mutane su gane cewa ita gwamnatin tarayya tana tallafawa? Kuɗaɗen da aka samu ta hanyoyin haraji ya ƙaru. Mai girma shugaban ƙasa sai ya ga to shikenan, wannan kuɗaɗe tun da babu tallafin mai, to gwamnoni su suke kusanci da al'ummarsu, ƙananan hukumomi kuma sun fi kusanci da mutane. Yanzu duk wanda zai kira waya kila daga ƙaramar hukuma zai kira. Da ba ruwansa da gwamna, abinda zai tashi kawai je wajen shugaban ƙaramar hukuma ko kuma kansilan unguwarsu, ya ce ai yana da matsala na takin zamani, ko kuma a mazo ana sai da takin, ya je ya saya, kila kuɗin buhu ɗaya ne da shi ko kuɗin buhu 2 ya saya. To sai ya zamanto duk wannan abin da ake yi yanzu babu. Idan kamar mu a Kano misali, oppositions ne mu, jam'iyyar mu ba ita ce take mulki ba. Idan gwamna zai karɓi duk abin da za a bayar na tallafi, ba fa zai nemi 'yan adawa ba, ba zai kira APC ba.
Ba za a yi ma Kano baki ɗaya.
Ba ruwa, a'a, kawai sai dai ya kira 'yan jam'iyyarsa. Kila ma abin a gidan gwamnati za a yi, kai da kake APC ba ka da iko.
Ko kila su ba ma manoman ba ne kake ne.
Ko da manoman ne, ai akwai manoma 'yan APC wanda suke ƙananan hukumominsu. To ko da zai raba abin a local government, za ka ga kantomomin da za a ba babu ruwansu da kai, saboda kai ba dan jam'iyyarsu ba ne, kuma ba za ma su neme ka ba. To duk irin waɗannan matsalolin sai ya sa shugaban ƙasa yana bakin iya abin da zai dan a samu nasara, amma abubuwan sai ka rasa a ina suke. Shi yasa ai da ya fushi ya ce to shikenan, bari mu kai gwamnonin ƙara.
Su zo su yi bayani.
Ina kuɗaɗen ƙananan hukumomi suke? Ya muna ba da kuɗi, abubuwa suna tafiya, amma kuma ba a gani. Talauci ya ƙaru a ƙananan hukumomi, a ƙauyuka, ƙananan ayyuka ba a yi. Da rijiyar burtsatsen nan za ka je ka tare shugaban ƙaramar hukuma shi zai yi.
Duk yana yin su, yana ba da.
Ƙananan hanyoyi kamar burtalai haka, za ka ga shugaban ƙaramar hukuma ne za a zo, ko da ba za a sa kwalta ba, za a dandaɓe ta ta tafi zuwa wani ƙauye. Suna fito da kayan amfanin gona su tsallako da shi a je a sayar. Ya zamanto yanzu babu. Ƙananan kamar magunguna na ƙwari, magungunan da ake bayarwa na rigakafi, duk wannan ƙananan hukumomi ake kaiwa. Sai ya zama babu. Shugaban ƙaramar hukuma gwamna ne ya naɗa shi, bai isa ma ya je inda gwamna yake ba, bai isa ba, bai isa kuma ya buɗe baki ya kuka cewa ƙaramar hukuma ta akwai matsala ba. Shi yasa yanzu sai suka yi hikima, bayan ya kai wannan ƙara wadda nan da kwana 7 duk an umarci attorney generals na jihohi 37 ɗin nan duk da Abuja su je su kare kansu akan wannan magana. Ɗaya kenan. Na biyu, dama sanatoci Sun mu akwai abin da zan ce kamar motion ne, ko kuma sun ma matsa kan cewa to fa lallai sai an ba wa ƙananan hukumomin nan su ci gashin kansu. Shine in za a yi zaɓe kawai daga federal government da ake zaɓen ɗan majalisar jiha, a yi zaɓen ɗan majalisar tarayya da zaɓen shugaban ƙasa da gwamna, to ciyaman ma na ƙaramar hukuma yanzu ya kasance za a zaɓe shi ne a wannan ƙarƙashin.
Gwamnatin ku ita soza wannan tsarin?
Ƙwarai da gaske. Shi Tinubu tun da ya lura talakan nan yanzu dai shine a gabansa, in ka kau da duk wani magana ta abin da ya shafi adawa. Ita magana adawa fa daban take. Shi dan adawa yanzu nan na fada ruwa pat sai ya ce ka tayar mana da ƙura. Wannan adawa ce, muna karɓanta. Amma an ce wai mai kaman zuwa ai shi ake aiki. Tunda ya lura shi dai na farko ba wani abu yake nema ba, mai arziki ne, ya daɗe da harkokinsa na rayuwa, kuma Allah ya bashi iko ya ɗauki ɗanmu shine Muhammadu Buhari a wancan karnin wadda kaga 2014 su suka yi ta fama, aka yi yawo, aka shiga, aka yi kamfen, Allah ya bamu wannan damar da mu muka samu na shekara 8. Magana gaskiya, Yarba sun yi haƙuri da mu ai. To kaga mu kuma tunda Allah ya ba su, tunda su ne abokan siyasar mu yanzu a arewa, tunda suka samu, to sai mu haƙuri mu ba da lokaci mu ci gaba da addu'a. Kuma daɗin abin da na ji kama abin da su 'yan yankinmu na arewa jiya suka yi, ai sun je gaban shi mai girma Bola Ahmad Tinubu, kuma sun je masa da koke-koke. Akwai kamar Alhaji Bashir Dalatu, akwai irin su Alhassan Ado Doguwa, majority, former majority leader, da manya-manyan mutane sun je gabansa, sai da ya awa 2 ya nemi musu bayani, kuma ya koka ma akan yadda yake ba da wannan kuɗaɗen ƙananan hukumomi, amma baya zuwa hannun ciyamomi, baya zuwa ƙananan hukumomi.
Honorable, an yi hira da tsohon mataimakin shugaban kasa kuma ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar. Ya ce duk halin da ake ciki jam'iyyar APC ita ta jefa ƙasar nan, saboda APC ba ta iya mulki ba. Najeriya da ita ce ƙasa ta ɗaya mafi tattalin arziki a nahiyar Afirka, amma yanzu ta dawo ta huɗu. Su Algeria da Afirka ta Kudu da ƙasar Masar duk suna gaban Najeriya yanzu. Ya ka karɓi wannan bayanin da Atiku Abubakar?
Abu na farko, kullum nakan yi masa uzuri shi Alhaji Atiku Abubakar. Uzurin da nake masa na farko dai, ya daɗe da yin zama mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya kusan tun a lokacin nan daga 1999 ne. Al'amura ma na rayuwa ba su ta'azzara ba, kuma duniyar ma ba ta ƙara wayewa kamar da ta waye ba yanzu. Kuma a lokacin shi mataimakin shugaban ƙasa ne, Obasanjo shine shugaban ƙasar tarayyar Najeriya a wannan lokaci. Idan ya faɗi haka, ni ban ce masa ba daidai ya faɗa ba, amma dai na san adawa ce. Ɗaya kenan. Abu na biyu, a Najeriya ai hannu daban-daban ta faɗa hannu daban-daban, wadda kusan na ƙarshe da ya shugabanci shine mai girma Muhammadu Buhari. Ɗan arewa ne, Bafulatani ne, soja ne. Kuma ko mai lalacewar mutum, musamman in ya riƙe shugabancin Najeriya kuma ɗanka, to ba za ka ɗau wuƙa ka daɓa cikinka ba. Ya yi abin da ya yi, ya yi abubuwansa masu kyau a wani gun, wani gun an samu kurakurai. Kuma tattalin arzikin nan, abin da nake ta so mutane su gane, shi fa ba a hannun tattalin arziki fa ba a hannun 'yan Najeriya yake ba. Babban abin da mutane har yanzu ba su fahimta ba, Turawan duniya, musamman Amerika, Ingila, France, duk ƙasashen Afirka ɗin nan suna ta'ammali da su akan abin da ya shafi tattalin arzikinsu. Kuma su ne mutanen da suke ɗaukan gundarin kuɗaɗe na bashi suke dannawa ƙasa. Kuma condition na kowace ƙasa in za su baka bashi, wallahi sai sun gaya maka ga abin da za ka yi.
matakai,
Kamar ni ne yanzu ya tawa na zo wajen ka ina son bashi, in ka ga dama, akwai masu cewa ni fa na baka 1000 sai ka ƙara mun ma da 500. Ruwana ne in karɓa, ruwana ne in ci Ni ba zan yi da ruwa ba, kawai in za ka bani kuɗi ka bani.
Ka ji ka yadda.
Ka ce ni ba za ka bani ba. To ƙasashen duniya ba sa ba wa ƙasa bashi one da sai ta faɗi sai sun faɗi dokokinsu, za ka karya kaza, wani ma a ce tattalin naira ka ko kuma kuɗinka Sai ka yadda darajar kuɗinka ya karye zuwa kaza za mu baka.
Darajar kuɗinka.
Wani kuma a ce a'a, ba kana da universities ba? Eh, to yadda kake gudanar da university ɗinka ba haka muke so ba, haka muke so ka yi, tunda kuɗin ka karɓa ne akan harkar ilimi misali. In ka karɓa ne akan abin da ya shafi infrastructure, kamar hanyoyi, kamar gine-gine, shi ma za su gaya maka ga yadda muke so.
Asibitoci.
To sai ya zama duk ƙasar da za ta iya karɓan irin wannan bashi, wallahi na gaya maka ta zama baiwa. Daɗin da za ka yi gane, shi Bola Ahmed Tinubu daga cikin abin da ya fara yi tun da ya zo, ba na tsammanin ya karɓi bashin kuɗi fiye da biyu ko ɗaya, ba na zato a shekara guda.
An dakatar da ciwo bashi.
Kusan an dakatar da abin da yake mulmulawa a cikin gida ne. Ko jiya za ka ga ya fitar da wani sanarwa akan abin da ya shafi haraji na fito Da haraji da kuma yadda za a karɓi ma yanayin haraji a ƙasar da sauransu.
da tsare-tsaren kuɗi.
Duk wannan yana mulmula ta ne yadda ƙasar za ta juya da kanta, maimakon mu dinga zuwa muna karɓan kuɗaɗe gun mutane.
Kana nufin bashin da aka ciwo can baya ya isa haka nan, yanzu a san yadda za a
Bashi fa sama da tiriliyan 32 zuwa da huɗu muke da shi yanzu a Najeriya ake bin. A lokacin Obasanjo, kaga PDP ne, ina ɗaga masa tuta domin a wancan karnin ai yayi amfani da dabarun yaƙi, ya je an ma share bashin babu. To sai ka dubo kuma daga lokacin Obasanjo zuwa yanzu mutane nawa ne suka yi mulki? Tinubu, Jonathan ya karɓa, Yar'adua ya karɓa, Jonathan ya zo ya karɓa, wadda kusan an ta hayaniya akan abin da ya shafi tsaro, Boko Haram ne waye.
Yar'adua.
Zan iya tuna lokacin da in ka taso daga Kano ka ce za ka zo Kaduna, to a wannan lokaci ma idan kana jami'in tsaro sai dai ka ɗauki uniform ɗinka ka sa a leda, in baka manta wannan lokacin ba.
Ka sa fararen kaya.
Ko kana immigration ko kana custom, ba ma bambancin da jami'in tsaro. Kuma layi in ka zo aƙalla gosulo irin na ya za ka yi ka wuce ma ka je shingen da sojoji suke, ya kai wani abin da ba za ka iya ambata ba. Amma alhamdulillah, ina yaba Muhammadu Buhari a wannan karni da ya zo ya yi bakin iya ƙoƙari yadda za a samu Aka janye ma checkpoint din, aka samu dai akalla yan nasarori akan wannan.
An janye checkpoint.
To shi kuma Tinubu da ya zo sai ta da yaƙin haikan. Ai anan nake shi yaba wa shi Malam Nuhu Ribadu, don kusan kashin bayan samun nasara akan harkar tsaro. Malam Nuhu Ribadu a matsayinsa na tsohon dan sanda, kuma mutumin da ya riƙe EFCC a wancan karni, Ya san na cikin gida.
Ya san tsaron cikin gida.
Kaga ai zaka ga gashi nan yana tafiya ma ba za ka iya gane kaman ba shi ba ne ba, amma kwakwalwar tana cike da ilimi na ƙwarewa.
Saboda ƙwarewa.
To kaga dai irin inda zan gaya maka manya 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 na irin mutanen da suke tare hanya ko su tare daji ko su waye da babu su yanzu, wallahi abin sai baka mamaki. To shi kullum dan adam in yi abin kirki, abin da nake so al'umman mu su fahimta kenan, ko yaya mutum ya yi abin kirki ka gode masa. Kamar Allah ne ya ce in na baka ka gode mun sai in ƙara maka. To idan mutum ko da kuskure ne ya zo ya nuna bajintarsa, in kuma ya zo ya kuskure, to babban abin da za ka yi ƙoƙari yanzu kamar hirar nan da muke, al'ummar da za su kila kira mu a waya, idan akwai inda suke gani kurakurai ne, sai ka fito da kurakuran ka faɗa, mu kuma mu yi ƙoƙari mu ga ta ina za mu sanar don a samu gyara.
Ya zo ya nuna Gyara.
To amma Malam Nuhu ya san yi amfani da strategy, abin da ake cewa kwarewa. An samo makamai har da jirage irin marasa matuƙa ɗin nan, wanda idan suka gane area kaza akwai abin da ake da buƙata irin na 'yan ta'adda da sauransu, kawai jirgin ake tashi ya je yi aikin da zai yi.
Ya gama.
Akwai yanayin lokaci da komi. To kaga irin wannan, shi Bola Ahmad Tinubu sai ya yi ƙoƙari ya ga cewa babban abin da yake ciwa ɗan Najeriya tuwo a ƙwarya shine rashin tsaron. Yanzu a damunan nan akwai gurare da yawa cikin ikon Allah za su je su yi noma.
Honorable, kafin mu shiga maudu'i na biyu a gurgurde, tana ganin dai zuwan gwamnatin shugaba Tinubu shekara guda cif, kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Eh, to akalla za ka iya cewa an samu nasarori. Ba zan ce ta biya kuɗin sabulu gaba ɗaya ba, saboda kar wani ya ce na yi son zuciya, amma dai ana ƙoƙarin sauyawa gyambo kafa.
Kuma an sauya wasu gyare.
Abubuwan da ake yi yana yin bakin iya ƙoƙari, ana kuma ba da shawarwari. Kuma na san daga nan zuwa shekara ta biyu, in Allah ya sa muna raye za mu zo nan, to za mu iya gaya maka cewa fa kwalliya ta gama biyan kuɗin sabulu fes.
Sai dai a sa kaya a yi ado a fita. Domin kafin wannan lokacin tattalin arziki ya da aljihun mutane.
Kowa ya gani a ƙasa. Bashin da ake bin
Ba su suka ma ba ma magana su dama. Mai gida zai iya fitowa ya tafi gona, zai iya sayan taki da arha ko a ce an bashi kyauta, kamar yadda yanzu ga shi in ka je ma'aikatar gidaje, akwai minista na gidaje Kangiwa da kuma Tijjani Muhammadu Gwarzo, wanda yake shine kaman ƙaramin minista mai kula da harkokin gidaje.
Tunda an daina
Duk arewacin Najeriya nan a shekaran jiya suka dawo daga Sokoto, an je an kaddamar da gidaje. Sun je Yobe, sun je Kano, an tafi Katsina, an kaddamar da gidajen nan rukuni-rukuni ne.
An je Katsina.
Babban abin sha'awa ne da shi mai girma shugaban kasa ya ƙara bani sha'awa shine sai ya kalli al'umma suna da buƙatun irin wannan abubuwan. Kuma wallahi ta in categories aka yi abin. One, akwai wanda wani ma kyauta za su bayar, akwai wani kuma matsakaici ne za a ba da dan matsakaicin kuɗi ne za ka bayar a baka gidan. Wani kuma za ka sa deposit ne, don yanzu ma sun buɗe portal ɗin. In kana da buƙata ma yanzu ka je portal ɗin ka fara ajiye ₦5,000 da haka da haka da haka, har ya zamanto in an gama a baka gidan, kuma shekaru kaza za ka ci gaba da.
Ka buɗe.
To abin sha'awan a nan ba ma samun gidan ba, yadda aka ƙirƙiri aikin yi. Yanzu masu bulo a guraren da suka je suka kaddamar har sun je sun kafa injinan bulo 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 gashi nan, saboda in za a fara dan kwangilan ga bulon da zai saya, yawa ya duba mai inganci ya saya.
Ga bulan sai da.
To za ka ga mai bulo, mai siminti, mai kusa, mai katako, leburori, su kuma a bayan waɗannan sai mai shinkafa da wake, sai mai kunun tsamiya.
Leburori. Honorable, mu shiga batun masarautar jihar Kano.
To, yes.
Mun ga a shekarar 2020 yadda tsohon gwamnan jihar Kano Dr.
Na'am.
Abdullahi Umar Ganduje ya yi ƙwarƙwaran shiri daban-daban wanda har ta kai ga dai ya tsige Sarki Sanusi bayan ya kafa kwamiti ya same shi da laifi. Yanzu kuma ga mun ga shi mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya yi shiri, ya je majalisa ya tsige Aminu Ado Bayero, an dawo da kuma martaba Sarki Sanusi, amma kuma kamar za a iya cewa ta sauya zane ko abin ya rikici. Ya aka samu waɗannan saɓani guda biyu?
To na farko, harkar Kano sai wanda yake cikin Kano ne zai iya fahimtar me ake yi.
Yanzu duk mu da muke bibiya muna karantawa da waɗanda ke waje duk ba
Ba za ku iya fahimtar da yawa. Akwai labarurrukan da kawai aka rubuta su ne ko dai don a hargitsa ko kuma don a lalata. Lokacin da shi mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya cire Sarki Sunusi, ba wai tsige shi yayi ba.
Kai tsaye.
Matsaloli ne suka kai na dole sai an kafa masa kwamiti. Kuma akwai Muhuyi Magaji Rimin Gado yana nan a raye. A wancan lokaci shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe, shi ne ma wanda ya yi wannan binciken.
Shugaban hukumar Ya binciki wa?
Mai girma Sarki Sunusi a wancan lokaci akwai ƙorafe-ƙorafe akwai akan abin da ya shafi kuɗin masarauta. Tsohon sarki, Allah ya gafarta masa, Alhaji Ado Bayero, ya bar kuɗaɗe masu yawa wadda har ake kwatanta akalla ya wuce naira biliyan 40 a wancan lokaci a asusun masarauta.
A asusun masarauta.
Kuma a ƙa'ida duk abin da za a yi na abin da ya shafi masarauta, sarakuna ko sarki zai iya rubutawa gwamnati bukatunsa, a fitar da abin da za a yi, ya ci gaba da aiki na masarautar. Wancan lokaci sai ya zamanto kuɗaɗen da suke na masarautar gaba ɗaya an salwantar da su, babu. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje, in ka tura duk rigingimu irin na tsakanin shi da Sunusi akan kaza, akan rashin ladabi, akan wane ne, akan wane ne, duk wannan aje shi gefe, saboda shi mai sauraro sai ya ɗauka cewa ƙila ni da nake magana ina yi ne dan ni ɗan APC ne. A ba shi ba ne, ni ɗan Kano ne, haifaffen Kano, ɗan Yakasai, kuma wadda ni akalla ina ganin duk abin da ya shafi jihar Kano ya shafe ni.
Kuma ka san abin da ke faruwa.
To a wannan lokaci shi mai girma Ganduje, ka san Bafulatani ne, Bafulatani usul, wadda ya rataye wannan ya ake cewa sanda, kuma ya yi shaɗi, duk ya yi, ya kora shanu, ya yi haƙuri da abubuwan da suke ta faruwa da ƙorafe-ƙorafen da ake ta yi. Daga ƙarshe da ya ga abin ba zai kai ba, sai ya kafa kwamiti. Ce to masarautar na ya kamata a kafa mata kwamiti.
Kuma duk duniya kowa ya sani, ba sai na fito na faɗa ba. A wancan lokacin shi sarki yakan fito ya ta maganganu, wani abin ya shafi masarautar, wani abin bai shafi masarautar ba. Abu ne na ƙasa za ka ji shi, abu ne na kaza, wadda yawanci tarbiyyar sarakuna ba haka ba ne. Za ka zo ka taka sarki ka wuce, wallahi ba zai ɗaga kai ya kalle ka ba. To sai ya zamanto wannan dalilai a wancan ma a lokacin har da abin da ya shafi presidency, wato lokacin da shi mai girma Muhammadu Buhari yake mulki, yawanci yana yawan maganganu akan irin waɗannan abubuwa ɗin. One, sun imani ba shi da hurumi ya haka. Two, sarki a ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukuma yake a ƙarƙashi har gobe, kuma ba can ba.
Haka Dokar take.
Dokar har gobe haka take. To babu wani dalili da zai rena gwamna, babu wani dalili da zai yarda Yau exactly.
Rashin biyayya ga gwamnati.
In an taso da abu, kafin ma gwamnan ya zo shi ya aiwatar da abin da zai, musamman kamar yadda abokina ya faɗa jiya, sallah za a yi, dole ne, ƙa'ida ne, shi gwamna, sarki idan ya zo zai jira gwamna. Amma ina tabbatar maka kawai shi in ya zo ko sallar za a yi kawai sai a yi, sai dai gwamnan ya zo ya bi. Duk an yi wannan, sai aka ce to shi kenan, tunda abin ya zama ka a kafa masa kwamiti. Ganduje ya kafa kwamiti, aka same shi da laifuffuka, aka rubuta, aka miƙa majalisa. Bayan an kawo dokar ma daga majalisa, ya ba lauyoyi, ya ba wa dukkanin attorney general na state, sai a gane akwai kuskure, sai aka sake ɗaukar doka aka mai da ita majalisa, aka yi mata gyara. Wannan dalili ya sa Sarki Sunusi ya tafi. To inda aka samu matsala, ba a gyara kuskure da kuskure, ba a yi. Duk mutumin da ni a ruwa idan ne kuskure yanzu, to kai idan ka zo iyata abin da za ka yi komin tare ishaka abin da zai yi, sai kalli wani kurakure ni a ruwa nai, sai ya gyara. Sannan ba za ka ɗora masarauta akan harkar siyasa ba, ba za ka ɗora masarauta akan harkar gaba ba. Ba wai ba a yin gaba a masarauta ba, ana yi, wani gaban ma har a mutu. Bata amma mu 'yan siyasa ba abin da ya haɗa mu da ɗora wannan harkar akan siyasa. Da suka zo, Kwankwaso ya zo tare da shi da Abba, dama a kamfen sun faɗa idan sun zo, ya sha faɗa shi Kwankwaso, wannan sarakuna masu kwagiri ne, haka yake kiransu.
Ba rawani ba ne.
Kwagiri, sarakuna biyar: Rano, Gaya,
Ƙaraye.
Ƙaraye, Bici, sannan akwai ita kanta cikin ƙwaryar birnin Kanan.
Bici.
Ƙwaryar birnin Kano kowa ya sani Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa, shine sarki. Idan ka je masarautar Gaya, dama ta daɗe shekara aru aru aru, masarauta ce mai zaman, an yi yaƙi ma an yi kaza. Idan ka je masarautar Ƙaraye, sarki ne sukutun da guda shekaru da yawa. Sabuwar masarauta guda ɗaya ce Ganduje ya ƙirƙira, ita ce ta Bici. Shi ma kuma Allah ya kaddara ya ɗauki ɗan sarki aka kai shi, Nasiru Ado Bayero. To da suka zo tun kafin kamfen, in sun je sun hau mumbari sai su ce wannan sarakuna masu kwagiri in mun zo za mu cire su. Kaga magana ce ta siyasa tun a lokacin. Sai ya zama yana cikin ajandar su da cire sarki da rusau. Shi kuma mutumin Kano da kake kallonsa, wallahi ya san me yake. In ka ce za ka taɓa masarauta a wurin mutumin Kano ko kasuwancinsa, to kai ne kana kanka zaman lafiya.
Kun zo ƙarshe kai da shi.
Ai shi kenan, magana ta ƙare. To su kuma maimakon da suka zo, shi Abba ya yi tunani a tsanake, na yadda in ma zan cire sarki, mai Aminu Ado ya yi? Yana surutu ne, yana magana siyasa ne, yana shiga cikin wani sabgar da ba tasa ba, ko kuma a'a, a kuɗaɗen da ake bayarwa shi ma an je an bincika ya almun da hana yayi kaza.
Ko ya kashe kuɗin masarauta.
To su ba su yi wannan ba. Da suka zo kawai sai aka tashi sai aka tura majalisa takarda daga hannun gwamna, aka karanta cewa za a gyara dokokin masarauta. Wannan gyara da suka tashi a kwana ɗaya aka yi, a kwana ɗaya aka karanta dokar, a kwana ɗaya aka fara passing nata, da ta kwana na biyu aka yi karatu na biyu, na uku.
Duk zama ɗaya.
A zama ɗaya. A na ukun aka gama komi.
Aka ba da takarda, aka mayar wa gwamna, gwamna ya sa hannu, ya kirawo, aka ɗauko sarki, aka ba shi takarda a gidan gwamnati. Waɗannan dalilai sai mutane suka kalla, a shi kuma already Sarki Aminu ya tafi ziyara aiki ne a ƙasashen Yarbawan nan. Akwai wani sarki abokin mahaifinsa ne, ya daɗe, na ji ya kai kusan shekara 60 da wani abu akan karagar mulki. Sai ya tafi ya je ya ziyarce shi da neman tabarraki, tunda ya tsufa sosai.
Uba ne.
Uba ne. To ya dawo sai ya tara an gama wannan abun. Yana nan Abuja, daga cikin masu naɗa sarki shine Aminu Babba Ɗan Agundi. Sai ya kasance shi ba a kira shi ba, ba a neme shi ba. Da aka zauna za a tabbatar da Sarki Sunusi a matsayinsa na shi sarkin dawaki mai tuta, ya kamata a ce an yi da shi, sai aka ƙi nemansa. To wannan dalili sai ya ce a'a, ai ba zai yiwu ba, tun da ni ina da haƙƙi na a kira ni, ko in ce eh ko in ce a'a, ba ai ba, to bari in tafi kotu. Wancan dukkanin abin da aka yi akwai kurakurai a ciki, ni ban yarda da shi ba, kuma an make ta doka. Ya tafi ya je karɓi abin da ake cewa court order, kuma ya karɓi court order tun a lokacin da suke ƙoƙarin yin wannan abubuwan. Sai suka yi denying abin da ake ce, suka iya dama a ce an ga court order din ko ta zo gaban su, sai da suka kammala duk abin da za su yi. Saboda haka bayan sun kammala sun gama, sai ranar Monday da ta wuce ɗin nan, sai gwamna yake cewa eh, yanzu court order ya zo musu. Su kuma a wannan lokaci sun tafi jiha, sun nemi a ba su court order ta jiha, tunda sun samu wancan cewa su ma ba su amince kamar an ba da court order akan a kama Aminu Ado a fitar da shi, ba dalilin da zai shigo Kano, ba dalilin da zai zauna a gidan sarauta na Nasarawa. Wannan shine abin da ya faru. To babban abin da ita gwamnatin Kano ta yi na kuskure, bayan na faɗa maka ba a gyara kuskure da kuskure, shine da ta ƙi karɓar oda. Kar ka manta mun yi shari'a hawa na ɗaya, hawa na biyu a zaɓen da aka yi na gwamna Abba Kabir. Daga ƙarshe da muka tafi Supreme Court, alƙalai ne suka yi ruling cewa Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano, doka ta bashi. Muna ji muna gani APC Muka haƙura.
Kotu ta tabbatar da shi.
Inda da akwai abin da za a yi taɓargaza, a yi tashin hankali a Kano, bai wuce wancan ba na maganar gwamnati. Amma sai dukkaninmu da iyaye da shugabanni da kowa sai aka ce a yi haƙuri a karɓi ƙaddara, Allah ne ya bayar, a ƙyale. To kaga da shi matsayinsa na gavna, tunda wani ya je ya kai ƙorafi kuma an ba da takarda ta cewa wannan abun ba daidai ba ne, a tsaya, kowa ya tsaya inda yake har sai kotun nan ta tabbatar da gaskiyar abin da ya faru. Kaga da duk wannan rudanin ba zai shiga ba. Sai suka ce gwamna ya ƙi yadda, suka ƙi yadda da wannan dokar, suka ƙi yadda da abin da kotun ta bayar. Su ma sai suka yi amfani da alkalin jiha, shi ma sai ya ba da nasa court order din cewa bai amince da wancan ba.
Kusan lokaci ya je za mu je takaitaccen lokaci.
To, na'am.
Akwai batun yadda muka ga shi gwamnan jihar Kano ya je ofishin mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro, bayan da a farko mun samu shi mataimakin gwamnan ya zarge shi da shi ya sa Aminu Ado aka dawo da shi ya shiga fadar Nasara. Akwai kuma batun da EFCC za ta fara binciken shi tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan mun dawo hutun takaitaccen lokaci, za mu ɗan ji daga gare ka. Masu kallon, lokaci yayi da za mu je mu takaitaccen lokaci kuma buɗe layukan wayar mu, kuma ku samu damar shigowa cikin filin. Ku dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla, kamar da a cikin filin yanzu kuka kai tsaye buɗe layukan wayar mu, wanda kuma za ku ji daga gare ku akan wannan tattaunawa da muke. Ga kira na farko ya shigo a cikin layin. To wannan kira ya riga ya yanke. To honorable, kafin duk da na san kira kira yana kan layi, kafin mu shigo, me yasa shi gwamnan jihar Kano muka gan shi ofishin mai ba shugaban kasa shawara? Ya je a tattauna ne ko tsaron kasa ne da za a
To gaskiya wato yatawa, ni kaina na bawa shi Malam Nuhu Ribadu haƙuri,
Haƙuri kuma?
Dole a bashi haƙuri saboda wani zargi aka yi masa na abin da babu ba shi da haƙƙi a kai.
Ba hujja.
Babu wani dalili, babu hujja. Kuma duk zafin abu, shi yasa lokacin da kai fushi to ci aka yi ka zauna ma. Duk lokacin da wani abu ya faru, musamman idan mutum yana babba, sai ya kalli menene matsayinsa. Gwamna da mataimakin gwamna manyan mutane ne, chief security officers ne na jiha. Bai kamata su yi furucin abin da ba su da hujja ba, musamman shi deputy governor, tunda duk duniya kowa ya ji shi, ya ji abin da ya faɗa cewa Malam Nuhu kaza da kaza.
To yanzu a taƙaice dai haƙuri shi gwamnan jihar Kano je ba da koko dai?
Haƙurin aka je, haƙuri suka je suka bashi.
Sun ba Nuhu ba?
Dama sun ba da haƙuri tunda ya ba da 24 hours cewa lallai idan ba a janye abin da aka faɗa ba zai shigar kotu. Wannan dalili ya sa mataimakin gwamnan jihar Kano ya zo ya ba da haƙuri, kuma ya yi maganganu, kuma suka nuna kurakuran da aka samu. Mai girma gwamna ya je da kafarsa da yamma domin ya ga shi Malam Nuhu, kuma ya gan shi, kuma yana da jibi da abin da ya faru da kuma abin da aka faɗa, tunda ka san dai ba yadda za ka yi ka zage ni baka ce min in yi haƙuri ba kuma ka shigo gidana, tunda idan deputy gwamna ya yi magana, ai magana ce gaba ɗaya. So saboda
haka ina ganin ana ta kira, bari ɗauki kira na farko a cikin filin. Hello, hello, wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Iyatawa, barka da safiya, barka da safiya, ba ina maka fatan alheri.
Barka da warhaka, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Da bako, barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah ta da alheri.
Amin.
Muna tare da kai, ka ɗaga murya.
Da Abu Koga mai kantin sauƙi dabarin jihar Katsina.
Abu Oga, ka ɗaga murya, sama sama muke jinka.
To masha Allah, to ana ji na yanzu ko?
Yanzu muna jinka.
To masha Allah, babban bako lallai ya yi jawabi, to amma ni dai zan fara ne akan maganar cewar gwamnatin Tinubu ta samu ci gaba a Najeriya, wadda yake cewa shi wanda yanzu babban bako na cewa an samu ci gaba gaskiya a Najeriya kan guguwar Tinubu. Tsakani ga Allah, gwamnatin Tinubu ba a samu ci gaban komai ba. Ina ganin babban bako kila bai ma'amala da talakawa ne. Babban bako kila ina tunanin bai shiga cikin al'umma, ina jin abubuwan da suke fama a ciki a yanzu nake tunani. To amma nan dai babban bako ya cikin talakawa ɗan uwansa da ko kuma wasu abubuwa da ake tafiya, na tabbatar da cewa bai ci an ci gaba. Saboda duk shugaba na gari yana so cewa ya ga wanda ke jagoranta aƙalla kashi 75 ko kashi 60.
Habu Oga, a takaita saboda mu samu bayanai daga babban
Najeriya ana tafi. Amma ina mai tabbatar maka a cikin wannan gwamnatin, tsakanin ga Allah da ba wanda suke yi ba kuma ba wanda suke godiya sai kere-keren su wanda suke cikin wanda suke gefen gwamnatin. Saboda haka wannan gwamnatin Tinubu ba abin da ta kawo mu, musamman mutanen jihar Katsina nan da muke ciki, an ba tashin hankali ba da baka azaba. Ina tsaro da ake na tsaron a Najeriya.
Habu Oga, muna godiya saboda lokaci. Habu Oga, babban bako ya jika.
A nan jihar Katsina da Zamfara.
Habu Oga.
An yi ma a kama shi, ba su kama shi ba. Amma nan makwabcin mu jamhuriyar sun kama wannan, sun kama ɗan ta'addan nan wanda ke cewa ma'ana ka canza sun kama.
Habu Oga, a ba wasu dama su shigo, babban bako ya ji ka, zai ansa wannan tambaya.
To wanda dalili ne har za a zo a turbiya cewa wai gwamnatin Tinubu tana da tsaro? Mu a gwamnatin Tinubu ba tsaro ko tsaron komi ba, kuma an samu kuma bayani wanda ma ya jawo ma ne da mu a cikin yadda ya iska a mulkin
To muna godiya ƙwarai, Habu Oga, muna
Kenan sai magana jihar Kano, gaskiya magana jihar Kano.
Habu Oga, Habu Oga, a ba wasu dama su shigo su ma, babban bako ya ji ka, tun da ya ji bayanin ka ya san kana da korafi a jihar Kano. Ga wani kiran ya zo shi ma cikin layi. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ya tawa, barka da safiya.
Barka da warhaka, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
To kai tsaye ni suna na Awal Abbas Fadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
To a faɗaɗa, a takaita.
To iya ta abu guje, babban bako, tsakani da Allah dama irin maganar da muka san ɗauka zai faɗa shi muka je zai faɗa. Kuma mun yi mamaki irin su ne wanda mu yan arewa ba mu farin ciki in mun gansa irin gidajen TV irin wa'annan.
Habu Oga, Awal, Awal.
Kyale shi ya faɗa.
Awal, ka je
Ka bari tukuna iya ta an miƙa sako.
Ka je kai tsaye ka faɗi korafin ka.
Yawwa, irin su ne idan mun gansu ba ma jin daɗi.
Habu
saboda
Da ka bar shi ya faɗa.
A faɗa kai tsaye ka je ga
Ka ƙyale shi ya faɗa, bara ai da Shi ai problem ɗin, ka gane, yawanci fa duk wanda ake hiran nan musamman wani ba zai ma fahimci me kake faɗa ba.
Muna karɓar korafe korafe ne. Bari mu ji.
So in ya tashi baka amsa.
Bari mu ji ga wani. Hello.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Usman Abu Tambura, ina magana daga Kano.
Usman Audu Tambura ta jihar Kano, muna tare da kai.
Babban bako, babban gwagwarmaya a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya a ruwa, barka da juma'a da babban rana.
Da ina ansawa.
Yana jin ka.
To, da farko dai, kamar yadda babban bako ya magana akan irin ayyukan da gwamnatin tarayya ta yi, magana ta gaskiya su kansu 'yan adawa sun yarda da ayyukan da aka yi, domin duk lokacin da ka ji ana caccakar gwamnati, to magana ta gaskiya tana aiki na gaske. Wannan caccakar an yi mata ne domin ta ƙara ƙaimi a wurin da take da rauni. Amma magana ta gaskiya su kansu san ana aiki, domin abubuwan da gwamnatin tarayya ta yi da waɗanda ta yi, waɗanda ta ƙarasa, in ka kwatanta su da gwamnatin jihar Kano, akalla ba ƙasar za ga babu abin da gwamnatin jihar Kano ta yi. In ka kwatanta su, babu wani aiki da aka ce yanzu a jihar Kano an sa wani harsashi ko an kammala ko an ɗora, babu shi. Saboda haka, kamar da kuma kai iyakawa, magana ta gaskiya ne, kana magana cewar ina magana idan an ba 'yan adawa kuɗi ba za su ba wa abokan, idan an ba shugabanni ba za su ba wa 'yan adawa kuɗi ya kamata a ba su ba. Sai har kake cewa su 'yan APC suna noma, 'yan APC su ne masu noma a aikawa a Kano dai, ba a wani ba. In ka tuna, ko da ke ba jihar Kano ke ba aikawa, akwai lokacin da aka kaddamar da auren zaurawa, duk mutumin da ya fito daga jam'iyyar APC ba a sa a ciki ba. So magana ta gaskiya, ba ma goyon bayan bawa.
Usman Abdu, Usman Abdu.
Ina jin ka.
Na ji an gwamnatin Abba Kabir Yusuf an yi aika akalla kusan wajen 96 wa'anda aka yi abubuwa a jihar Kano. Zuwa gwamnan Abba Kabir Yusuf ba aikin da aka yi.
Ai magana ta gaskiya nake faɗa ma aika, a jihar Kano nake, shi babban bako daga jihar Kano yake. Magana ta gaskiya, wallahi aika kai bana ta saurin rantsuwa, idan ka zo maganar ilimi, lalacewar da ilimi ta yi, Allah idan ka zo da makarantu sai hawaye su zubo maka, domin yanzu mu yaran mu a jihar Kano kana ba su darduma ne su tafi su zauna akan darduma saboda babu abu ba. In ka zo gine-gine duk ai lalace ki gine-ginen makarantu mu.
Amma Usman Abdu, Usman Abdu, za mu zargi wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ko gwamnatin Ganduje da ta wuce shekaru 8?
Matatar Tambura. A'a, to malam aikawa, kai fa kace za ka iya, malam aikawa, kace ba a iya ba. Idan ka zo kamata ka yi aikawa, mu gani a kasa. In har ka zargi na baya ka ce bai iya ba, kai ne hana ka zo ka yi abin da za a gani a shekara ɗaya? Idan har na baya bai ba, mu ɗauka ba, wanda kuma su sun yarda na bayan sun yi, kawai sai dai suna ganin ba su sama da hakan kuma sun kasa.
Muna godiya, muna godiya ƙwarai, Usman Audu Tambura.
Wata alkhairi, mai sallar juma'a lafiya.
Amin, mun gode.
Usman Audu Tambura daga jihar Kano da wannan gudunmuwa ta. Ga wani kiran nan ya zo.
A bayanin da kuma ka sani.
Hello. Ya, barka, da wake magana kuma daga ina ake kira?
Barka da kwaza, kana magana da Alhaji Abubakar ɗan Hausa ne za su tana Kwando.
Alhaji Abubakar Dan Hausa, ga takwaranka na jam'iyyar APC, na san kai ka ce dan PDP kake.
Yawwa, ya ta ina so in gaya babban bako yau zai yi babban kamu.
Na'am.
Saboda ni ba ma ni guda ba, na mashi albishir ya zo ya aiki mutum 50, amma ina son fara mashi inda nake. Saboda bai kamata ba bayanin shi kada mu daina ɓata Buhari, saboda a fahimta shi Buhari ya yi ƙoƙari, mun ɗauka ya yi ƙoƙari. Cikin ƙoƙarin da ya nake son gaya mai, ya sa ranar da zai zo ya amshe mu 50 zan koma APC. Saboda yanzu tare da shi inda nake ina kusa da ɗin kwatan koma mai kalo da mai jiya an ɗauki hakimi. To ina inviting ɗin shi ya zo.
Ya zo da mota ko ya hau jirgi?
A mota zai hau, ba da jirgi da ta zo ba. Tunda mu ba mu da wurin jirgin saukar jirgi, mota zai hau.
Kwantagora.
Kwantagora.
Alhaji Abu, Alhaji Abu.
Na'am.
Kwantagora ba filin jirgi?
Akwai filin jirgi, ya sauka Kwantagora, na amince mashi iyakawa in ya sauka ya hau mota zuwa Bangi, daga Bangi ya hau zuwa Mangwaro, don Mangwaro nake a kasan ko duk da nake. Na ba shi saboda ya je ya duba inda nake faɗa mashi ko ya gan shi a rubuce. To a jiya an ɗauki hakimi. A zan kunya ne har mutum ya ce wai ya kamata a yaba ma wanda ya ci amanar mutane. Me yasa yan yi ba su jin kunyar mutane ne?
To muna godiya. Alhaji Abu Abbas, Alhaji Abu Abbas da masu shigo. Muna godiya ƙwarai, Alhaji Abu Kwantagora.
Eh, to ni ina ganin
Bari mu ƙara samun wasu.
Okay, to.
Sai mu je baki ɗaya tunda duk sun yi magana. Amma dai za mu je ga binciken da ita hukumar EFCC za ta yi ma shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Babu laifi.
Saboda mun ga an aika mai da katin gayyata, mu ji ya abin yake. Hello. Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Sunana Muhammad Sani daga Kano.
Muhammad Sani daga Kano, me zaka ci a cikin shirin?
To, ni kowane shi ne Da farko da zan fara.
Na'am, ka je kai tsaye ka faɗi korafin.
Eh, duk da haka sai na ji so ga abokin kirawo da mai kira bayan sa, kamar za a yi jinsin APC, kai kana bakin nan APC.
A'a.
A hana su magana. Amma wanda ya yi fita a ruwa sai a ƙyale shi magana.
Ai muna tambaya ne.
Kai ma an baka dama, faɗa abin da zaka faɗa.
Yanzu wani ƙorafi
Ai muna jin ka ai.
Ka ta to ina ban dama ni ma.
Faɗi mana, muna jin ka ai, kai ma faɗi duk abin da kake so.
Na'am.
Very good. Magana ta farko, ni akan magana jihar Kano zan yi magana.
Na'am.
Lokacin da su Ganduje, lokacin da sa ruwa suke mulki, ai akwai odoji da yawa a gaban mai girma gwamna wanda suka fi cire sarki su mutu muhimmanci. Aka yi amfani da ƙarfin gwamnati da mulki cikin kankanin lokaci aka cire Sunusi. Kuma shi Aminu, mai girma sarki Aminu, tsohon sarki kenan, ya san siyasa ce ta kawo shi. Kuma ya fara da shirin daman cewa siyasa za ta tafi da shi. Saboda haka mu yanzu muna bayyana a duniya mai da sarki su nusu baya, kuma muna wata fatan alheri, kuma muna wata barka da zuwa. Kuma muna shirin yanzu yin wanka mu je masallacin gidan sarki ya ja mu sallah. Sarki ne kuma limamin mu ne, malamin mu ne, kuma jagoran mu ne. Allah da babban bako lafiya.
Amin.
To muna godiya ƙwarai Muhammad Sani daga jihar Kano. Sai ya zo. Ai muna tambaya.
Ai shi mai sunan babana ne ma.
Na ce gwamnatin Abba Kabir Yusuf sun ƙaddamar da ayyuka guda 96. A ruwa ya ce ba su yi komi ba, amma na ce ga guda 96 da aka ce. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abu Oga, ba a ba wasu dama su samu su yi magana su.
Assalamu alaikum. Iyatawa.
Abu Oga, eh.
Barka da ƙoƙari, Abu Oga ne ya dawo.
To Abu Oga, sakan 30 kawai.
Ka dan yi haƙuri, kana ji na ko? Akwai wani mutum ne nake jin yana magana a jihar Kano wanda yake cewa gwamnatin jihar Kano wai ba ta yi komi ba. Ai gwamnatin jihar Kano ta wuce wannan bayanan adawa ne ke damun shi wanda ya bugo nan da Kano, saboda gwamnatin jihar Kano ai ta yi aikace aikace, gashi nan a zo a gani. Da wanda za a
Habu Oga. Habu Oga. Habu Oga.
Lalace a jihar Kano, su da suka shekara 8 suna yi a mulki, su da suka shekara 8.
Habu Oga.
Suna
Wa'anne ayyuka ne Abba, wa'anne ayyuka ne ka san gwamnan jihar Kano?
Su da suka shekara 8 suna yi a jihar Kano.
Habu Oga.
Amma sun ga makarantun lalace, amma shi wannan daga zuwan shi duka shekarar shi dai kenan, kuma makarantun nan ana nan ana gyara su, har ya kawo adawa cewa wai gwamnatin jihar Kano ba ta yi komai ba.
Shi ɗan Kano ne.
Ɗan Katsina.
Gwamnatin jihar Kano ta yi Wannan su da suka bata, su da suka bata ainihin jihar Kano.
To kai kana Katsina.
Ga asibitin Murtala shi ma Ga asibitin
Habu Oga. Abu Oga, da ka bari an yi tambaya saboda mu ji da ayyukan, mun so ya kawo ayyukan da shi saboda a bada dama
To shi ai ka san sa'ad da aka yi na ji kamar ka ce.
bari mu ɗauki kira ɗaya honorable, sai mu dawo gare ka. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaika salam, ke magana kuma daga ina ke kira?
Ya tawa, ni ban ga ina jin ban san laifin da na yi ba, a fara ne daga Zaria, me laifin ne kai kenan a waya?
Alhaji Abubakar, muna son mu karɓi
Fara ne daga Zaria, laifin ne kai kenan a waya, ga wani ya kira.
A faɗaɗa.
Abin da nake
A faɗa ya gama fahimta, ya je ga korafin shi kai tsaye. Bari mu dawo gare ka.
To ni abin da nake gani, ka san abin nan ne ta malam da yake cewa fahimta fuska. Kuma kar ka ɗauka fa duk abin da wasu suka faɗa.
Za mu komo honorable, already akwai abin da ya kamata mu tattauna. Mun ga hukumar yaƙi da cin hanci da ta EFCC. Ka san dama ana cewa EFCC kamar wace karan farauta ce. In kai dan adawa ne za a ce an kai sunan ka fafatake ka. Yau ɗin nan safiyan nan mun ga a shafukan yaɗa labarai an ce an aika da sammaci ga shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda mi wannan gayyata ke nufi ga
To ai idan ka duba, ba tun yau aka fara magana akan wannan magana ta Rabi'u Musa Kwankwaso ba, illa dai takan taso ta kwanta. Kada ka manta, ba sabo ba ne.
Binciken ba sabo ba ne?
Ai magana ce tun lokacin da muka zo gwamnati a wancan lokaci, ake magana kan magana kuɗin 'yan fansho da waɗansu kuɗaɗe musamman na 5 kilometers.
A jihar ta Kano?
A jihar Kano akwai wasu kilomita 5-5 a ƙananan hukumomi da shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙirƙira cewa za a yi. To har ya zo ya gama, kuma an yi ikirari a wancan lokaci cewa an fitar da kuɗi ya kai naira miliyan 75 biyar a kowace ƙaramar hukuma.
Kuɗaɗen ƙaramar hukuma.
na ƙanana, to har aka zo har ya gama har ya tafi, an fitar da waɗannan kuɗaɗe amma ba a yi ayyukan ba. Akwai shugabannin ƙananan hukumomi da yawa da a wancan lokaci ma akwai kamar shi Alhaji Muntari Ishaga ya kasai, yana ciyaman na ƙaramar hukumar birni. To bayan wannan akwai kuɗaɗe na 'yan fansho da aka ware Kuɗaɗen masu nauyi. Lokacin da ya zo ya ɗebi kuɗaɗen, aka ce ya yi wasu abubuwa da su daban, wadda waɗannan ƙorafe-ƙorafen shi aka shigar wa EFCC tun farkon zuwan Ganduje. To kuma abin yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya.
Amma kamar yadda mataimakin gwamnan jihar Kano ya yi zargin gwamnatin tarayya na da hannu wajen maido da Aminu Ado a jihar Kano, ya yi zargin cewa ana so a yi karɓar, ba gani kamar tsoratarwa ce ake so a yi ma gwamnatin jihar Kano?
To.
Na ganin dan yanzu an kira Aminu Ado, wanda ake ganin kamar ita gwamnatin Tinubu ke ake so a bincike.
Wallahi ya ta Babu wani maganan tsoratarwa. Ca nake kwana-kwanan nan Buhari ne ya gama mulki. Kwana-kwanan nan aka ɗauko aka kamo Hadi Sirika har da yasa.
Hadi
Kuma ba wani abun mamaki ba ne, EFCC ta kakkama mutane da yawa. Magana ce ta bincike, in ka zo kila sun bincika da gaskiya ko babu. Karewa jiya kana gani akwai wani shugaban Miyetti Allah da na gani a da shi amma gurfanar da shi gaban shari'a da sauran abubuwa da charges ɗin da aka yi masa, shi nasa na terrorist ne ma.
Bello Bodejo.
Amma kaga daga ƙarshe da aka je aka bincika, abun babu ƙanshin gaskiya da abubuwa, ai an ce ma an sake shi, an discharging nashi. So magana ce, Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gwamna shekara 4, ya sake da ya yi shekara 4. Ah, to shikenan, shi dan adawa da duk wanda yake so ya wannan maganan yana so ya ce min shi shi kadai ne kenan da zai zama Bai da ba shi da wani laifi.
Bai da laifi a gwamnati.
Ai wanda za ka yi magana lami lafiya lau a cikin gwamnati sai wanda bai shiga ba. Baka shiga ba, ba magana. Amma ya yi gwamnan nan.
Amma za a ce wannan binciken kamar tsohuwar magana ce, ba yanzu ake kakkaɓo fayil ɗin ba a ɗauko don a hana su
Kuma akwai wannan zargi. To ya danganta da lokacin da suka gama bincike. Ai za a zo a yi ta binciken ka ne dan da a lokacin kana so ka ce mu Rabiu Musa Kwankwaso a lokacin da muke campaign ba Ganduje ne yake mulki ba? Kuma a lokacin ba Buhari ba ne shugaban kasa? To ai da ana so a lokacin in dan wannan karfa karfan ne da waɗansu suke magana, sai a yi amfani da wancan siyasar. Amma har aka zo aka wuce wannan layin, kuma ya yi takara, kuma ya tsaya ya yi takara da Tinubu, kuma Buhari shine shugaban kasa, babu inda ka ji an ce an gayyace shi. Kila yanzu sun kammala binciken da suke so, sun samo abin da suke nema, sun gayyace shi.
Suna da hujjoji.
Ai gayyata ce. In an gayyace ka, ka je ka amsa, kila za ka je ka faɗa abubuwan da ka sani. A kwanakin baya an gayyaci Sadiya, former minister, an gayyaci mutane da yawa.
Minista.
Kila idan ka je ka zauna ka ba da ba'asin da suke da buƙata, sai kuma ka ji an ce ai Rabiu Musa Kwankwaso ma an gayyace shi amma ya koma gidansa. Amma ba maganan wata bita da kulli, abin da ake ta ƙoƙarin shafawa.
Amma yanzu wannan oda da aka ce an ba da, an ce kotun jiha ta ba da, an ce kotun tarayya. Ka ganin da duk mutum da ke zanne gida, mutanen mana al'umma, an ce kotu ta gwamnatin tarayya ta ce Aminu Ado ya ci gaba da zama gidan sarauta ko kada wanda ya tada shi. Ba gani kuna so ku yi wa gwamnatin Kano katsalandan?
Amma a bisa doka, idan an ce ma kotun tarayya da kotun jiha, wanne ne gaba?
Kotun tarayya ita.
To kuma kotun tarayya ne ita ce ta fara kawo oda, bai kamata kotun jiha ta biyayya ba? Karewa shi yasa ai yanzu duk da suka yi wannan abun, sai shi shugaban shari'a na ƙasa ya kira su duka alƙalan.
Alƙalan alƙalai.
Dukkanin gaba ɗayan ya ce su zo. Kaga za su yi clarifying, su faɗa masa dalili me yasa an ba da oda, wancan odar ba a karɓa ba, shi kuma wannan ya zo ya sake ba da wata odan, me dalili? Duk wannan za a yi clarifying, abu ne na shari'a, su sun san shari'ar. Amma dai abin da nake so in tabbatar maka da shi shine ya kamata duk mutumin da doka ta kawo shi mulki, to ya kamata idan doka ta kawo wani ya karɓa.
Kana nufin yanzu shi gwamnan Kano ya amfani da doka ya tsaida.
Ka gane ko? Doka ita ta kawo shi. Duk waɗanda suke wajen gari suke ta kiran waya suke faɗan, ai ba su san me kanan take ciki ba. Kuma ka san akwai mutumin da shi idan ya kwana ya tashi yanzu bai ci abinci ba, sai ya dinga kallon a ruwa ne ko Muntari Shak ne, ba zai kalli cewa menene matsayinsa ba, me yake yi.
Yanzu kana nufin da Abba Kabir ya amfani da doka a dakatar da naɗin
Ya kamata ai tun da doka ta kawo shi, kiri da muzu yana kallo, har sun tarkata kayan su fa kafin Supreme Court, har sun yadda cewa sun faɗi, kuma dokar ta kawo shi kuma ya karɓa. To da kamata yanzu wannan dokar da ta kawo sai ya karɓa. In ya so in an yi shari'a da ya ƙarshe an ce ba Aminu Ado ba ne, shikenan. Amma yanzu kaga ai rudan da aka kawo Kano, kuma duk yau sarakunan za su fita masallaci.
Wani masallacin?
Babban masallacin Juma'a na Kano, Aminu Ado zai je sallah a can. Sarki Sunusi a wani kaulin an ce shi ma zai fito. Saboda haka kaga mai gari ya waya.
Amma wannan babu hannun ita gwamnatin tarayya?
Ba abin da ya haɗa gwamnatin tarayya fa da wannan magana.
To me ya kai gwamnatin
Abin da ya shigo da gwamnatin tarayya ciki kawai wannan dokar ta oda.
Da aka ci da
Yanzu shikenan, kana so ka ce min shugaban 'yan sanda na ƙasa, shugaban alƙalai da duk gwamnatin tarayya sai ta dinga bari kawai ana karan tsaye ga doka simple saboda wane ne Sunusi ko Abba?
Shugaban farin kaya.
Su fa they are not different a cikin harkokin nan na rayuwa. Idan ka ɗauko su Abba, ba wasu mutane ne daban a harkar siyasa.
Amma me yasa sadda Ganduje ya yi doka ya kori Sarki Sanusi aka zama lami lahiya, ba a yi kamar yadda aka yi wannan?
A to ai idan ka duba a wancan lokaci, shi yana sara yana kallon bakin gatari. Kuma na gaya ma, duk ka'idan da doka ta shimfiɗa shi fa Ganduje ya bi.
Ya bi doka.
Me yasa da aka yi hakan shi Sarki Sunusi bai tafi kotu ba?
Saboda ya san Ganduje ya
To ai kaga da sai ya je kotu ya kalubalanci ba cire shi daga kotu. Ai bai yi ba, saboda ya tabbatar abin da aka yi din gaskiya ne. Wannan kuma wani rudani ne. Yanzu suna da gwamnati a Kano, kuma sun yi masa alkawarin za su dawo da shi, kuma suna so su nuna mar alkawarin da muka yi ma gashi. Shi kenan maganar. Wanda bai Kano ba shi da amsa kan wannan.
Amma dai yanzu Arbar cikin sakan 30 lokaci yayi.
Na'am.
Za mu ce wannan gayyatar da hukumar da ake da cin hanci rashawa taimaka Kwankwaso tana da alaƙa da cire Aminu Ado da suka yi suka dawo da sarki?
Shi ne sarki? Ai shi ne gwamna? Kwankwaso ai ba gwamna ba ne.
Kana neman ba ruwan shi.
Ba abin da ya haɗa Kwankwaso da wannan, ai ba ma inda aka alakanta su. Maganarsa ne na tsohon gwamna da EFCC, wannan kuma magana Abba ne da gwamnatinsa da maganar naɗa sarki. So ba inda suka haɗu. Inda akwai wannan wata magana su ce kila a can, ni ban sani ba.
To muna godiya ƙwarai. A madadin shi Honorable Ahmad Aruwa, kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano ne, Hayya Hassan iya tara jagaramar shirin ke cewa mu yi Juma'a lafiya.